أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah, wannan karatun daura ɗin da za mu fara, za mu riƙa gabatar da karatu ne daga littafin da yake da suna Mujiz Ahkamul Ibadat da kuma Mujiz Ahkamul Mu'amalat, wanda littafi ne wanda ɗaya daga cikin malamai rayayyu da suke nan birnin Karbala, a Sheikh Ahmad Abdulrida Assafi, ɗaya daga cikin limaman Bainar Haramaini kuma shugaban Hauzatul Imam Hussein da ke cikin haramin Abi Abdullahi Hussein, ya wallafa shi. Ya kuma tattaro shi ne daga cikin risalar Marja'iddin Al'ala Said Ali Sistani Dama Zilluhu. Ya yi shi a taƙaice, ya zaɓo matsaloli waɗanda suke ɗalibi a babin tamhidi ko a irin wannan daurori ɗin zai amfana sosai, kuma za su zamanto mishi mabuɗi na fahimtar risala amaliya a lokacin da ya fara marhala ta farko. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu tawfiki a ciki, kurakuran da za mu yi a ciki Ubangiji Allah ya gafarta mana, abin da kuma za mu faɗa dai Allah ya haɗa mu a cikin lada ɗin.
Amin.
Sannan duk abin da aka ji, ƙofar mu a buɗe take na karɓan gyararraki wanda aka ji, a sanar da mu domin mu gyara, domin ɗalibai ne, ko in ce ɗalibi ne za su yi mubahasa da ɗalibansa. So ka ɗauka karatun zai fito daga bakin wani malami, sai dai sawabi da muke nema daga Ubangiji. Wannan kuma shine zama na farko, shine karatu haka ta farko a ibadat, Mujizul Ibadat. Insha Allahu, kamar yadda ke ada malamai sukan buɗe risalarsu da ahkamut taqlid, to shi ma Sheikh Ahmad Safi ya fara da ahkamut taqlid, inda ya ɗauko ya ce mas'ala ta farko: yajibu ala kulli mukallafin an yahruza imtisala takalifil ilzamiyya almuwajjihatu ilaihi fi shari'atil muqaddasa. Cewa wajibi ne akan mukallafi. Waye ne mukallafi? Nan gaba za mu yi maganin shi, wanda shari'a ta hau kansa, namiji ko mace. An yahriza, ya kiyaye, imtisalin takalif, aikata takalif, nauye-nauyen da suke kan shi, al'ilzamiya, na dole. Wani takalifi ne aka lazumta mishi ilzaman, aka ce sai ya yi shi, to wajibi ne akan shi ne ya kiyaye su. Waɗannan takalif ɗin, jam'u taklif, da aka lazumta mishi, almuwajjihatu ilayhi fi shari'atil muqaddasa, waɗanda aka fuskantar da su zuwa gare shi, almuwajjih, aka wajjaha su zuwa gare shi daga me? A cikin shari'ar musulunci mai tsarki. Shari'ar musulunci akwai wasu nauye-nauye da ta wajjaha su zuwa ga mukallafi, ta ce ilzaman alaihi sai ya me? Sai ya aikata su. To wajibi ne ya kiyaye su shi mukallafi. Wa yatahaqqaqu dhalika bi ahadi umurin. Ta yaya zai tabbatar ya soke wannan nauye-nauyen takalifi ɗin ilzaman da suka hau kan shi? Hakan yana tahaqquk, yana tabbatuwa ne da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ɗin. Al'amari na farko, al-yaqinu tafsili, ya zamanto yana da yaƙini tafsilan, ya san wannan abun wajibi ne akan shi, kamar nassin aya sarihatan yanzu: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam. Tafsilan ya san wajibi ne mai azumi akan shi. Wannan yaƙini yake da shi. Me ya haifar mishi da yaƙini? Saboda Alƙur'ani hujja ne. Da haka baya kokwanton cewa aya ta ce an wajibta muku azumi, ba wani shakku akan azumi wajibi ne ko ba wajibi ba. Yanzu yana da yaƙini mai tafsili, banda kuma rawayoyi da suka zo akan wannan, suka ƙarfafa wannan aya ɗin. Hanya ta farko ke da sami yaƙin tafsil, Al'amari na biyu, al-ijtihad, ya zamanto shi ya ijtihadi, ya yi karatu, ya iya fahimtar yadda zai istinbaɗin hukunci daga madarik ɗinsa. Akwai wasu wurare da mujtahidi in ya kai wannan marhalar ijtihadin zai iya bin su, ya shiga cikin su, ya fitar da hukuncin wata mas'ala. Alƙur'ani da kuma me, da sunna, da kuma me, da kuma akal, hankali, da kuma ijma'i. Wayannan su ne a martabar farko ake koma zuwa gare su mujtahidi domin ya fitar da me hukunci. To zama to ya kai marhalar da karatunsa zai iya shiga cikin madarik na istinbadil ahkam, ya fitar da me, ya fitar da hukunci. In ba zai iya wannan ba, sai kuma me, at-taqlid, shine sai ya taqlidi irin marhalar mu. Kurin ka duba cikin maraji'an da suka jami'il shara'i sun cika sharuɗa, kai taqlidi da su, kurin ka riƙa fatawa a wurin su. Za ka aikata abu, ya za ka yi su baka fatawa, shine taqlidi. Ka jingina wilayar ka ta karɓan ayyuka daga me, mujtahidin da yake jami'ul lishara'i, wanda shi ma nan gaba za a bayaninsa. Hanya ta gaba ita ce mai, al'amari na gaba shine mai al-ihtiyat. Ban sami yaƙini tafsili ba, kuma ban iya zama mujtahidi ba, ballantana yin ijtihadi, sannan kuma ni yanzu ba muƙalladi ba ne, bana taqlidi da kowa. To me hau kai yanzu? Sai ka ihtiyadi, wanda shi ma marhala ce take buƙatar mai karatu, sai mutum ya isti'idadin kansa. Kai yanzu ka ɗara zama muƙalladi, amma ko ba kai martaba mai ijtihadi ba. Ta haka za ka yi ɗaukar kanka wani aiki da za ka riƙa aikata duk lokacin da wata mas'ala ta zo maka ta fuskar da baka saba ma kowa daga cikin maraji'ai ba. Yana da wahalan gaske. Shi sa ma da ya kawo shi a sai ce wa bima anna mawaridal yaqin tafsili fil galib, ya ce to kasancewar wuraren da ake samun yaqini tafsili, wannan yaqinin na farko, wuraren da ake samun su fil galib a mafi rinjaye, tan hasuru fi daruriyat, sun takaitu ne, munhasir, sun takaitu a cikin abubuwa na daruriyat, abubuwa na wajibi na daruriyatid dini, irin su sallah da muka, azumin da muka faɗa, irin su sallah, wa aqimus salat wa atuz zakat, kutuba alaikumus siyam, walillahi ala nas hajjul bait. Irin wayannan daruriyatid din, sallah, azumi, zakka, hajji, a kansu ne ake samun me, aka fi samun yaƙini tafsili, saboda su ne yawanci ayoyi suka fi zuwa su magana sarahatan tafsilan, su faɗi wajibi ne ko ba wajibi ba ne ba. La taqrabu zina, haramcin zina, yaƙini tafsili, aya ce me ta magana kan shi. Su irin wayannan inda ake samun wuraren da aka fi samun yaƙini tafsili su ne akan al'amuran da suke daruriyatid din. To ka sami yaƙini tafsili akan darurar cewa wajibi ne sallah. In kai shakka tsakanin biyu da uku, ya za ka yi? Qur'ani bai zo ya bayani ba. In ka manta kai sallah babu alwala, ya za ka yi? Babu yaƙini tafsili a kai. Azumi, wa atimmu siyama ila layli, sai ka sha ruwa da mantuwa, ya azumin kake? Qur'ani bai zo da tafsili ba. Shi sa a daruriyatid din aka fi samun yaƙini tafsili. Shi sa nan sai da rahmatullahi alaihi sai Sani yake cewa tunda wuraren da aka fi samun yaƙini tafsili sun fi zuwa ne akan me, daruriyatid din, sai ce to fala manas, babu majal, babu wata dama lil mukallaf, ga shi mukallafi, fi ihrazil imtisali fima adaha, da zai iya kiyaye aikata abin da ke kan shi waɗanda ba su ba. Duk abin da yake ba daruriyatid din ba ne ba, yanzu mukallafi ba shi da damar da zai iya sauke su, saboda ba shi da yaƙini tafsili a kansu. Kamar yadda muka shakka tsakanin raka'a biyu ta uku, kana da yaƙini tafsili? Baka da shi, dan babu nassi sare da ya zo ya magana ɗin. An fahimci wannan? Sai magana ta biyu, sai ya ce to tunda ba za ka sami yaƙini tafsili ba, kenan dole ka zama me, ko mujtahidi ko me, ko muhtad ko kuma muƙallidi. Insha Allah a zama na gaba za mu fara daga kan wane ne mujtahidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.